An samar da runduna ta musamman da za ta riƙa kula da makarantu a jihar Jigawa. Gwamnatin jihar Sokoto ta tallafa wa marayu da kayan abinci da kuma tufafi. Haka kuma a ƙoƙarin bunƙasa harkokin tattalin arziki, gwamnatin jihar Bauchi ta ƙaddamar da fara gina kamfanin siminti. Masu kallon tashar NTA Hausa, barkanmu da warhaka. Sunana Rukayya Naja'it, ga labaran namu na wannan lokaci. Yanayin tsaro a wannan ƙasa na buƙatar kula da kuma sanya ido, tare da kuma buƙatar samun haɗin kai da goyon bayan dukkan masu ruwa da tsaki don taimakawa jami'an tsaro. Babban sufetan 'yan sanda Kayode Egbetokun ya bayyana hakan a sakonsa na ƙaddamar da runduna ta musamman da za ta kare makarantu. Ahmad Muhammad na da ci gaban wannan rahoto.
Taron ya haɗa da shugabannin gargajiya, wakilan al'umma, shugabannin makarantu, ɗalibai da jami'an tsaro. Dukansu sun haɗu don burin tabbatar da tsaro a makarantun da ke faɗin jihar Jigawa. Sufeto General na 'yan sanda Kayode Egbetokun, wanda ya samu wakilci a taron, ya jaddada cewa ilimi shine tushe ci gaba mai ɗorewa, inda ya ce munanan hare-hare a kan makarantu da aka fuskanta a faɗin ƙasar nan akwai buƙatar haɗin gwiwar al'umma da jami'an tsaro don magance su baki ɗaya.
Ai abin da muna gaya ma sun community members a cikin training gane su san abin da za su yi ta duba a makaranta in yaran su sun dawo daga makaranta, su tambaye su questions, kuma in sun gan abin da bai kamata ba, su ba information ma security agency, su ba ma police, so da za mu iya mu kamo mutanen kafin su je su yin abin da suna zo su yi a makarantar.
Ya buƙaci al'umma da su ba da haɗin kai ga rundunar kare makarantu ta hanyar sanar da hukumomin tsaro bayanan sirri a kan lokaci domin tabbatar da nasarar wannan shirin. Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya yaba wa rundunar 'yan sandan Najeriya bisa wannan shiri, yana mai cewa gwamnatinsa ta riga ta kafa cibiyar gaggawar kare makarantu don magance matsalolin tsaro.
Gwamnatin jihar Jigawa ta yi wani shiri na ɗaukar ma'aikata a dukkan makarantun da suke wannan jiha, da kuma kotuna da kuma asibitoci, domin a samu mutane da za su tsaya domin su yi gadi a waɗannan makarantu. Kusan mutum 9,000 za a ɗauka a cikin wannan tsari. Saboda haka duka wannan tsari da aka fito da shi tsari ne mai kyau, kuma muna godiya ga rundunar 'yan sanda ta Najeriya da ta fito da wannan tsari. Mu dai dama a jihar Jigawa mun yi gaba a cikin wannan tsari, kuma a shirye muke mu haɗa kai da su domin ganin cewar wannan tsari ya samu nasara cikin yardar Ubangiji.
Ya ƙara da cewa duk da cewa jihar Jigawa na ɗaya daga cikin jihohin da suka fi zaman lafiya a faɗin ƙasar nan, duk da haka gwamnati za ta ci gaba da ɗaukar matakan tsaro don tabbatar da tsaro da ƙara inganta shi. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a wurin taron shine nuni da wani bidiyon kwaikwayo yadda ake ceto ɗalibai yayin da aka kai hari makaranta, wanda yake nuna shirin da rundunar 'yan sandan Najeriya suka yi da kuma nuni da makaman zamani don tabbatar da tsaro. Ta hanyar tsara ire-iren waɗannan shirye-shirye, mahalarta taron na da kyakkyawar fata cewa makarantu a faɗin Najeriya za su zama mafi inganci wajen samar da ingantaccen yanayi na koyo da koyarwa da ci gaban ilimi. Ahmad Muhammad a labarin NTA.
Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya kaddamar da fara gina kamfanin siminti da zai rinka samar da siminti tan miliyan 10 a shekara. Gwamnan ya tabbatar da cewa hakan zai bunƙasa harkokin tattalin arziki a jihar Bauchi. Awwal Abdullahi na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan shi ne dasa tubalin fara gina katafaren kamfanin siminti a jihar Bauchi wanda Gwamna Bala Muhammad ya gudanar. Shi dai wannan kamfani, a cewar gwamnan, an ƙirƙiro shi ne domin ƙara samar da aikin yi wa al'umman jihar Bauchi da kuma bunƙasa tattalin arzikin jihar da ma ƙasa baki ɗaya.
Amma duk wani tsari-tsare da za a yi na gina wannan ma'aikata, na samun kuɗin da za a gina, Da duk sauran abubuwa da yadda za a ɗauki ma'aikata da kuma yadda za a sa mutanenmu su ma su samu abin yi a wannan wuri, duk an tsara shi. Mu ma kanmu a gwamnatance muna da hannun jari na kashi 10, da 'yan Bauchi suna da hannun jari na kashi 10.
Waɗanda suka yi jawabi a wurin wannan taro da suka haɗa da Mai Martaba Sarkin Bauchi da sauran masu ruwa da tsaki sun yaba da wannan tsari, inda suka bayyana cewa zai taimaka gaya wurin bunƙasa harkar tattalin arziki wa al'umman jihar Bauchi baki ɗaya. Shi dai wannan ginin kamfanin siminti an yi shi ne bisa haɗin gwiwa da wata kamfanin siminti na cikin gida ƙasa Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal Abdullahi.
Haka kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya bayyana cewa gwamnatin jihar za ta bullo da shirye-shirye da zai taimaka wa ƙoƙarin gwamnatin tarayya wajen samar da abinci a wannan ƙasa. Gwamnan ya bayyana hakan a saƙonsa na ƙaddamar da shirin noman rani wanda mataimakinsa Muhammad Awal Jatau ya wakilta. Awal Abdullahi na da ci gaban wannan rahoto.
Bisa la'akari da irin matsaloli da aka samu a wasu yankuna da ake noma a sakamakon matsalar rashin tsaro, wannan shi ya sanya gwamnatin jihar Bauchi ta yi la'akari da muhimmancin noman rani domin raba wannan kayayyakin tallafi wa manoman rani domin magance matsalar rashin abinci a jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Rabon dai an yi shi ne bisa tsarin gwamnatin tarayya na magance yunwa da matsalar rashin abinci a ƙasar nan. Gwamna Bala Muhammad ta bakin mataimakinsa Muhammad Auwal Jatau ya jaddada buƙatar da ke akwai na gwamnatoci su tallafa ma manoma, musamman ma wurin gudanar da harkar noman rani domin magance matsalar yunwa a ƙasa baki ɗaya.
Sakamakon irin halin da ƙasar nan ta shiga wajen matsaloli da aka samu lokacin damuna, gonaki da yawa ruwa ya shanye su, ya ɓata iri da noma da aka yi, da kuma rigingimu na rashin tsaro a wasu ƙasashe ko jihohi da aka samu, waɗanda suna daga cikin jihohin da suke kan gaba wajen taimakawa da kawo abinci a wannan ƙasa Najeriya, sai ya saka mai girma gwamna ya sake karkatar da tunaninsa wajen taimakawa a harkokin noman rani. Manufar mai girma gwamna da gwamnatinsa shine a samu a taimaka wajen samun isasshen abinci a jihar Bauchi.
Tallafin da aka raba dai sun haɗa da ƙananan tirakta na noma da kuma takin zamani da injin ban ruwa da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal Abdullahi.
Manoman rani da suka fito daga kudancin jihar Katsina da suka hada da Funtuwa, Faskari, Danja da ƙaramar hukumar Dandume sun gode ma gwamnatin jihar Katsina a bisa raba musu injin ban ruwa mai amfani da hasken rana. Shehu Abubakar na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A farkon wannan shekara ta 2025, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ta raba injinan ban ruwa masu amfani da hasken rana ga manoman rani na faɗin jihar Katsina baki ɗaya. Da haka manoman ranin ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kabiru Lurwanu suka fito kwansu da kwarkwata su domin gode ma gwamnatin jihar Katsina tare da gwamnan jihar Katsina baki ɗaya. Gamayyan manoman ranar da suka fito daga kudancin Katsina da suka hada da ƙananan hukumomin Bakori, Ɗanja, Ɗandume, Sabuwa, Kankara, Malumfashi, Matazu, Faskari da ƙaramar hukumar mulki ta Funtuwa sun gode ma gwamnatin jihar Katsina a bisa taimakon da ta musu. Alhaji Kabiru Lurwani ya ƙara da cewa famfon ban ruwan ya taimaka matuƙa gaya da suke sa ran samun amfani da suka hada da tattasai, tumatiri, kabeji da sauran makamantansu. Haka zalika Alhaji Kabiru ya ƙara da cewa suna sa ran za su sami kararake kamar yadda ya kamata. Da yin kira ga gwamnatin jihar Katsina da ta ƙara fiddo da wasu hanyoyi ko kuma dabaru wanda za su taimaka ma al'ummar jihar Katsina baki ɗaya.
Haka zalika manoman ranin sun jaddada buƙatar da ke akwai ga gwamnatin jihar Katsina, inda suke buƙatar cewa ta ƙirƙiro da wasu kamfanoni wanda za su riƙa safara abubuwan da suka noma, kama daga tumatiri, tattasai har da kara rake, domin maida shi wani abu wanda zai zamo cewa abin alkhairi ne al'ummar jihar Katsina za su ƙaru da waɗannan dabaru da kuma su sai waɗannan kayayyakin domin a ƙara samun ribar demokaradiyya, tare da bayar da tabbacin cewa idan Allah ya kai mu kakar zaɓe za su fito kwansu da kwarkwatar su domin su ma su ba gwamnatin jihar Katsina goyon baya akan abubuwan alheri da ta shuka musu. Ƙarshen rahoton kenan. Shehu Abubakar, labaran NTA Hausa daga babban birnin tarayya Abuja.
A daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗaura a inda muka tsaya.
Shin kana buƙatar yi ma mota ka garan bawul ko yi mata wasu 'yan gyare-gyare, ko kana buƙatar sayan sabuwar mota? To albishirinka, kamfanin da ke gyaran mota na Auto Beauty Service ya ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi motarka, domin sun tabbatar da cewa motarka ita ce ƙimarka. Suna da ingantattun kayan gyara da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi mota. Tun daga 'yan gyare-gyaren yau da kullum zuwa manyan gyare-gyare da za su dawo da motarka cikin hayyacinta. Babban burinsu shine gamsar da abokan hulɗarsu da taimaka musu wajen ganin sun mallaki motar da suke buri. Hanzarta zuwa babban ofishinmu domin shawo kan dukkanin wata matsala da ta shafi motarka, ko ka tuntuɓe mu a wannan lambar waya, wato 08035892688 ko 08099278020, ko adireshinmu na yanar gizo autobeautyservice@gmail.com. Auto Beauty Service, wurin da ya kamata ka kai motarka domin dawo maka da ita tamkar sabuwa.
Labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Kwamitin da ke lura da aiwatar da ayyukan da gwamnatin jihar Sokoto ta kafa ta sha alwashin tabbatar da dukkan ka'idodi wajen aiwatar da kwangilolin kafin biyan ɗan kwangila. Shugaban kwamitin, Ambasada Abubakar Shehu Wurno, ya tabbatar da hakan a lokacin da ya ziyarci ma'aikatan makamashi ta jihar. Aliyu Muhammad Kawaye na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ayyukan da aka bayar a ma'aikatar sun hada da gyaran babban ofishin gudanarwa da gina wurin ajiye motoci da ke cikin harabar cibiyar samar da hasken lantarki mai zaman kanta ta jihar, wato Independent Power Project, wadda ke zama mazaunin wucin gadi na sabuwar ma'aikatar. Shugaban kwamitin, Ambasada Abubakar Shehu Wurno, ya bayyana aikin a matsayin wata alama da ke nuna damuwar gwamnatin jihar kan samar da hasken lantarki ga al'ummar jihar, inda ya ce tantancewar da kwamitin zai yi za ta tabbatar da ko za a iya biyan ƙarin kuɗi ga kamfanin da ke yin kwangilar da ya riga ya karɓi kashi 30 na kuɗin fara aiki.
Mun zo mu diba wannan aiki na office, to kuma mun ga gaskiya babu wani matsala da muke gani mai yawa. Amma 'yan gyare-gyaren da aka ce a ba su, mun rage mun haɗa musu su yi gyara. Mun ga mashi permanent secretary don su yi dora attention na shi contractor su gyara kamin mu sake dawowa.
Kwamishinan ma'aikatar makamashi da albarkatun man fetur wanda aka wakilta ya ba da tabbacin haɗin kan ma'aikatar tare da godewa 'yan kwamitin bisa ziyarar.
Shine aikin ya kai kashi 40%. Sannan akwai kwamiti na jiha wanda kan tantance ayyuka su tabbatar da ayyuka sun tafi bisa ga yadda an ka ba da su.
Kwamitin da ke da alhakin tabbatar da sa ido da tantance duk ayyukan gwamnati da aka yi watsi da su tuni sun ziyarci ma'aikatu da hukumomi da dama, ciki har da ma'aikatar lafiya da ke da ɗaya daga cikin mafi yawan ayyukan da aka yi watsi da su ko kuma ba a kammala ba. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
A wani ɓangare na watan Ramadan, gwamnatin jihar Sokoto ta raba kayan abinci da kuma tufafi ga marayu da kuma mabukata. Gwamna Ahmad Aliyu ya kaddamar da wannan rabon kayan abincin. Aliyu Muhammad Kawaye Na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Wannan wani taron shekara-shekara ne da gwamnatin jihar da hukumar zakka da wakafi ta jihar ke gudanar da shi domin tallafawa marayu da marasa galihu. A bana haɗakar marayu da mabukata 9,200 ne za su ci gajiyar wannan tallafin, yayin da marayu maza da mata suka karɓi bandir ɗaya na shadda da kyautar turmin atamfa ga mata da naira 5,000 kowanne. Haka zalika, kowane daga cikin mabukata ya karɓi buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 25 da buhun gero mai kilogiram 50 a matsayin tallafi don ba su damar gudanar da bukukuwan sallah ta Idil Fitr mai zuwa a cikin sauƙi. Bugu da ƙari, kowace daga cikin gundumomi 87 da ke jihar ta kawo marayu da mabukata 100 a matsayin waɗanda za su ci gajiyar shirin, inda hukumar zakka da wakafi za ta bayar da tallafi da raba buhunan gero da shinkafa 500.
Wannan kuma mun yi shi ne domin mu tarfa ɗimbin farin ciki ga marayu da marasa galihu, su ma su samu walwala domin yin bikin sallah yadda sauran al'umma waɗanda ke da iyaye a gabansu su ma za su samu walwala.
Shugaban hukumar zakka da wakafi ta jihar, Muhammad Lawal Maidoki, ya miƙa godiyarsa ga gwamnan bisa jajircewarsa na ci gaba da kyautata rayuwar al'ummar jihar. Wasu daga cikin uwayen ƙasa sun yi jawabi a madadin takwarorinsu.
Bisa gaskiya, duk wanda ya ga abin da aka yi nan, abubuwan da aka yi na tsare-tsare, ya san mai girma gwamna, ko ba ka son mai girma gwamna, dole ka yarda da cewa mai girma gwamna ya rau gani.
Rarraba wannan tallafi ƙari ne akan sauran nau'o'in tallafi ga marasa ƙarfi da gwamnatin jihar ta bullo da su don rage wahalhalun da tattalin arzikin ƙasar ke fuskanta. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawai, labaran NTA.
Ƙungiyar samar da haɗin kai da ci gaba ta Jimeta a jihar Adamawa ta raba kayan abinci ga mabukata domin samun sauƙi a cikin watan Ramadan. Usman Muktar ya aiko mana da wannan rahoto.
Tun bayan janye tallafin man fetur da kuma wasu dalilai, an samu tashin farashin kayan abinci wanda ya sanya marasa ƙarfi ke fuskantar ƙalubale wajen samun abincin a yanda aka shiga cikin azumin watan Ramadan. Ƙungiyar tuntuɓa da kuma samar da ci gaba ta Jimeta da ke jihar Adamawa ta ga buƙatar da ke akwai da taimaka mabukata da kayan abinci domin samun sauƙi a wannan lokaci na azumin watan Ramadan. Waɗanda suka amfana su kimanin 500, mafi yawansu mata ne da kuma tsofaffi, sun fito ne daga mazaɓu 11 na Jimeta da ke ƙaramar hukumar Yola ta Arewa. Masu ruwa da tsaki a lokacin taron sun yaba da wannan ƙoƙari na ƙungiya.
Wannan ƙungiyar tun da aka kafa ta take ta ayyukan alheri har zuwa yau, kuma saboda nufinta na alheri shi yasa Allah ke ɗaga ta take ci gaba.
Wannan ba shi ne na farko ba da wannan ƙungiya take shirya irin wayannan abubuwa. Kuma ni dai ina son tabbatar muku akan cewa tun da aka bani wannan mukami na chairmanship na Board of Trustees na wannan ƙungiya.
Kuma ta kuma kamata abin da aka muku nan, ku tabbatar kun yi abin da ya kamata da shi.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun bayyana godiyansu da wannan karamci.
Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara mana buri gaba da zaman lafiya.
Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya ja kwana, Allah ta dafa musu.
Ya ci Ubangiji Allah ya mana albarka gaba ɗaya, Allah ya wannan ƙungiya albarka.
Wannan karamci na zuwa ne watanni kaɗan bayan da ƙungiyar ta raba littattafai ga makarantu da ke yankin. Ƙarshen rahoton kenan.
Ga kuma labaran wasanni kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana.
Shugaban hukumar kula da harkokin wasanni ta ƙasa, Shehu Dikko, shi ya kunna wannan fitila da ke alamta fara wannan gasa. 'Yan wasa 55 ne daga ƙasashe 11 na ƙasashen Afirka ta Yamma ke fafatawa a wannan gasa, wanda kuma shine karo na 13. An raba ƙasashen guda 11 a rukuni guda uku. Najeriya na cikin rukuni na biyu da ƙasashen Sierra Leone da kuma Ghana.
Sai kuma rukuni na ɗaya ke da ƙasar Senegal, Cote d'Ivoire da kuma Guinea Bissau, yayin da rukuni na uku ke da ƙasashen Benin, Guinea Conakry, Gambia da kuma Liberia. Najeriya ta cancanci zuwa dabda na ƙarshe a daidai lokacin da ta samu nasara a kan ƙasar Guinea Conakry da maki 15, yayin da kuma ita ƙasar take da maki 3. Sai kuma ƙasar Senegal ta samu nasara a kan Benin da maki 21 da maki 9, yayin da kuma a halin yanzu Najeriya da ƙasar Senegal za su fafata a wasan ƙarshe, yayin da ƙasar Benin da kuma Guinea Conakry za su nemi matsayi na uku. Waɗanda suka shirya wannan wasa na kokowan gargajiya sun bayyana cewa zai taimaka wajen ƙara inganta wasanninmu na gargajiya. Ƙarshen rahoton kenan.
Sai kuma hasashen yanayi na gobe Lahadi 9 ga watan Maris na shekarar 2025. Masu kallo, iyakan abin da muke ɗauke da shi kenan a labaran namu na wannan lokaci. Ni Rukayya Naja'id nake cewa ku huta lafiya.